Sheikh Murtala Bello Asada na ci gaba da tsokaci kan matsalar rashin tsaro da ma sukar zaman taron malamai da aka gabatar a jihar Kaduna domin neman mafita game da matsalolin rashin tsaro da ke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya.
Karan jiya. Kusan na faɗa muku cewa miyagun 'yan siyasa, azzalumai, maciya amanar tsaro sun koma hitowa da wata sabuwar riga. Wace riga? Sun fahimci cewa ba su da kima, ba su da girma ga al'ummar musulmi, saboda an gano mayaudara na maciya amana. To tunda an gano haka, ba wanda adda mutunci ko kima ga idanun al'ummar musulmi sai malamai. Duk al'ummar da ta san abin da take tana girmama malamanta. To waɗannan miyagun sai sun ka shigo rigan malamai, da yawan malaman ba su san yaudara an ka shirya ba. Sai an ka yi musu abin da ake cewa wato kura da fata akuya. Sun ka shigo ta rigan malamai, mi suka son a yi? Son suka yi a koma hituwa da maganar su Bello Turji, su Ado Aleru da sauran manya-manyan 'yan ta'adda da sun ka kashe adadin da wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta hudan adadin da sun ka kashe. A yadda cewa a yi sulhu da su, a bar su da makamansu. Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Zalunci ne ko ba zalunci ba? To miyagun da sun ka shirya abin, saboda kwarewa da makirci, shi babban makirin da an ka shiryo abin da ofis ine sai ya zahace, amma tare da haka Allah ya tona asirin miyagu. Saboda haka mu abin da mun ka ce, missa ba su hituwa su fuskanci idanunmu su ce muna a zo a yi sulhu da su Bello Turji, a bar su da makamansu? Wallahi ko kaso ko kakkaso, akwai kabilanci cikin yaƙin da aka yi da ta'addanci. Akwai kabilanci cikin yaƙin da aka yi da ta'addanci. Misalin abin da ka faruwa, kamar barawo ya sa hannu cikin aljihunka ya ɗauko kuɗi, sai ka riƙe shi. Ka kama shi ko ba ka kama shi ba? Sai wani ya ce ɗin in sasanta ko ya aje kuɗin sannan a sulhunta ku. Duk mai son a yi sulhu da 'yan ta'adda su aje makami. In ko ba haka ba, gwamnatin tarayya ta hito ta kalli idanun 'yan Najeriya ta faɗa musu, shin ba ta ima 'yan ta'adda? Shin waɗannan 'yan ta'adda sun hi ƙarfin gwamnatin tarayya? Wallahi ba su hi ƙarfin gwamnatin tarayya ba. Wasu Allah ya ba dama cikin gwamnatin Bola Tinubu, tunda suna hillani ba su yadda a yaƙi hillani 'yan uwansu ba. To ko faɗa musu su bar kashin 'yan uwanmu. Ana yi mu huɗu ba shaida ana cewa da Bahaushe da Bahilla ce uwa guda, to uwa guda uba guda ake, amma su bar kashin mu. Akwai mai cewa ba uwa guda uba guda ake ba? Uwa guda uba guda ake, amma su bar kashin mu. Mu ɗauka yanzu da kai da wani uwarku guda ubanku guda, sai ya ɗau bindiga. Duk mai son ya sulhunta ku ni zai cewa a aji bindiga. In ya fara aji bindiga sai a sulhunta ku. To abin mamaki, wai sai an kai gamin gambiza, wai an ka haɗo da mallaman ɗariƙa, ɗariƙar gaho da annan muna ta ɗauki ba daɗi da ita, da mallaman ahalus sunna, izalar Jos da izalar Kaduna, wai har da salafiya. To wani na iya cewa ai wannan mu'amala ta za a iya haɗu. A'a, a karamakallahu, ya kamata ka tsaya ka fahimci cewa ya kamata wallahi kowane mallami ya zama arifin bi zamanihi, ya zama ya san makircin masu makirci na zamani ne. In ba haka ba sai su yi ma rame su jefa ka. Sai an ka ce wai za a gabatar da taro wanda na farko a Najeriya, mallamai kaza. To duk wanda ya ji an ambaci waɗannan manyan malamai zai ji ya karkata game da maganar taron, don ya san akwai malaman da ko miƙe Allah ka kasan na Allah na, amma inda matsala take, wallahi da yawa yawan su an yaudare su, da yawa yawan su an yaudare su. Don haka ni attaken taron shine sulhu alkhairi na. Akwai mai musu sulhu alkhairi na? Wa faɗi sulhu alkhairi na? Allah ya ce sulhu alkhairi na, amma abin da ya kamata a zo a faɗa muna, wai wani irin sulhu na alkhairi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. Yan ta'addan nan wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta iya nisa sulhun da an kai da su, suna walwalewa suna kashe mutane. To yanzu abin da ka faruwa, wai sai an ka ba wani malami topic. Cikin topic ɗinai, wato kun san abin da 'yan siyasa ka yi? In ɗan siyasa na son ya dawo saƙon tenuwa, sai ya tara 'yan siyasa 'yan uwa ne, sai ya ce in mun hita wurin taro ku ce kuna kira gare ni in hito. Kun san irin yaudarar nan? To wai sai an ka sa wani malami, wai abin da yake kira ga gwamnati, suna kira ga gwamnati a yi sulhu da waɗanga. Don Allah, dama ita gwamnati ba a yi convention ɗinta wurin sulhu da waɗanga ba? Ba mu ga sulhun ta'addancin da ya ja muna ba? Wai suna kira ga gwamnati ta yi sulhu da waɗannan mutane. Ni a hujjar kamalan wai sai ce domin yan an ka zo an ka kashe hillani, yan uwanmu na musulmi an haka kashe. To baka faɗa musu su ba kashe mu? Mu ba yan uwanka muke ba? Ka faɗa musu su ba kashe mu. Wallahi wannan ta'addanci na, wannan zalunci na. Ko muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme wannan ta'addanci gindi, muna roƙon Allah ya kare shi. Duk wanda ya ɗarme wannan ta'addanci gindi, muna roƙon Allah ya kare shi. Muna roƙon Allah, duk wanda ka kulla kulla ƙarƙashin ƙasa don ya kada mutuncin malamai, muna roƙon Allah ka kada mutunci. Waɗannan 'yan siyasa wallahi iccin kabari na. In ka kasa su 100, wallahi kashi 99 duk lalatacci na, mahi yawan su duk matsafa na. Amma abin da yasa sai su laƙe ma malamai a kara makallahu, muna ganin ƙoƙari, kana ganin ƙoƙari, zo a yi karatun da kai. Mu abin da muka cewa, duk makircin da suka kullawa, Allah ya walwale wannan makircin. Wallahi wannan abin ta'addanci na, kuma.
An zalunci mutanen arewa. Abinda muka cewa, ku ɗaga hannu mu yi addu'a game da zaluncin da aka wa mutanen arewa. Ya Allah, ga mutanen Zamfara can cikin matsala, ya Allah kai ɗaya ka hishe su, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutanen Katsina can cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutanen Kaduna can cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutanen Kebbi can cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutanen Sokoto nan cikin matsala, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutanen Neja nan cikin matsala, Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, duk mai son awa yan ta'adda mahita, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka darkake shi. Ya Allah, ka hada shi da hadarin jirgin sama. Ya Allah, ka sa shi tsoron mutane. Ya Allah, ka sa shi tsoron mata ne. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin ayahe masu Bello Turji ko su Ado Aleru ko su Dogo Gide, ya Allah ka sa duk inda mutum 10 sun ka taru tsoro ya kaji. Ya Allah, ka hada su hada tsakanin su. Ya Allah, ka isan ma al'ummarka wanda sun ka cuce mu suna son sai sun wa yan ta'adda mahita, Allah ka isan muna. Ya Allah, ka sa mallaman nan su gane. Ya Allah, ka sa mallaman nan su gane. Ya Allah, wannan yaudara da an haƙullo, ana so a yi amfani da ƙungiyar Izala ta Kaduna da ƙungiyar Izala ta Jos da ɗariƙar Ƙadiriya da ɗariƙar Tijjaniya gamin Gambiza don a ce su sun yarda da sulhu a bar ma 'yan ta'adda makami. Ya Allah, ka sa su gano yaudara ta. Ya Allah, ka sa su gano yaudara ta. Allah, ka isar ma al'ummar musulmi. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, ka sani, ka sani Allah, cikin ilimin ka na gaibi ka sani Allah, suna da iko na su yaƙi 'yan ta'addan nan. Ya Allah, in suna da nufin su gyara su su yaƙe su, ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su nufin su gyara, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wanda sun ka ƙyale mutanen arewa, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mutanen arewa, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, duk gwamnan da adda abin da yake iya yi yaki, ya Allah ka ƙwace mulki gare. Ya Allah, duk wani wanda ka son ya samu gwamnati yadda bai iya samun gwamnati sai da matsalar tsaro, ya Allah ka hana mai kujera kowace iri. Ya Allah, in yana bisa kujera, Allah ka kalle ta sama ta faɗo. Ana na ana makircin, wallahi babu abin da nika gudu. Kuma wallahi in kun ga Murtala Asada ya bayya ko wannan zalunci, wannan ta'addanci, ya kwanta ƙasa, ya rufe shi cikin kabari. Don haka na ba ku shawara guda uku: ko dai wallahi ku gyara, ko ku sa a halbi Murtala Bello, ko ku kai Murtala Bello gidan yari har ku kare mulki. Amma wallahi zaluncin ku kai cikin waɗannan 'yan siyasar da idanunku na nuna muku akwai wani gimshike cikin waɗannan 'yan siyasar. Na rance da Allah, zuwa yi wurin 'yan ta'addan nan ya ce musu wai zalunta su an kai. To ka ce zalunta su an kai lokacin in baka cikin system na gwamnati, to yanzu kana cikin system na gwamnati, hito haɗa mu na wasu zalunce su. Yanzu don Allah akwai ta'addanci kamar ka yi ƙoƙarin nuna wai waɗansu Bello Turji da suke kashe mutane, don Allah suna barin Hillani? Wallahi su Bello Turji ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace. In sun ka tare hanya kwab biyo kashewa suka yi. In Bahillace ya zauna daji da nagge 100, isko shi suka yi su kashe. Amma wasu aka yi a nuna wai faɗan manoma na da makiyaya. Don Allah ku to ku haɗa mana da suwa na, ku haɗa mana da suwa aka haɗa, balle ku yi sulhu. Mu wallahi abin da mun ka ce ka'ida biyu Allah ya basuwa: ko dai su tuba ko a yaƙe su, babu na uku. Amma ita gwamnati ta hito ta haɗa mana dalilin da yasa ba a yaƙo su. Ya Allah shi isan muna gare ku. Allah shi isan muna gare ku. Allah shi isan matalakawa. Don Allah, abin da ka faruwa Katsina bai isa zan abin kunya ga gwamnatin Najeriya ba. Wallahi duk wanda a cikin system na gwamnatin Najeriya ya ji kunya. Ga 'yan ta'adda suna izza da makamai saboda sun san manya sun kaɗa mai musu gindi. Allah ka kare kujeran manya. Allah ka kare kujeran manya. Suna ta makirce makirce sai mun ɗaukar. Wallahi ni ban ganin wani cikin ku wanda ne ban bambanta ku da biskin cikin ruwa ba, saboda na saura duk abin da kun ka kulla Allah zai warware shi. Don haka abin da muka kira gare ku, in kuna da wani makirci ku yi. Sannan na ji wasu su kuma nan Sakkwato wai suna kira ga gwamnati da jami'an tsaro a ba su dama su ɗau makami. To ku yanzu waɗanda sun haƙali ana kashin ku, za su ba ku dama ku ɗau makami? Wallahi kakka tsaya da ɗan dama ga kowa. Allah ya ce ka ɗauki mataki ka kare kanka, wato kariyar kai wajibi na. Shi yasa manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka shi wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda an haka da wurin kariyar kai ne an haka shi yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda an haka shi wurin kariyar iyali. Na rance da Allah, a kashe ka yahi a zo a kama ka kana gani a yi zina da diyarka gaban ka, abin da wasu Bello Turji kai kenan. Amma waɗannan azzaluman wai duk maganar sulhun da suka yi, har yanzu ba a yi magana waɗanda aka wa ta'addanci ba. Wai kuma sai ka ji ana haɗin ga to misli zai hana sabbin ƙungiyoyi na ta'addanci su bayyana, saboda 'yan ta'adda gata gare su. Yanzu ho in ɗan ta'adda ya tara mutum 10 sun ka sai bindigogi sun ka fara kashin mutane, gobe sai gwamnati ta kira su ta lallaɓe su, a bar su da makaman su, a ba su kuɗi. Na yi muku ishara ga 'yan ta'addar da bakin su sun ka huɗu kuɗi aka ba su. Akwai wanda ya isa ya karyata? To muna roƙon Allah shi isan muna, Allah shi isan muna. Kuma wallahi kun yi zalunci, kuma Allah bai ƙyale zalunci. Duk wanda kaga zalunci ya girma, wallahi sai Allah ya kare shi. Saboda haka mutanen arewa, wallahi ku ɗauki mataki. Babu dalilin da zai sa wallahi ka zauna wani ƙato.
Banza ya kwankwasa ma gida, ya tozarta ka, ya tozarta iyalinka. Wallahi ka sai bindiga, wallahi ka sai bindiga. Allah maɗaukaki ya ba da umarni, manzo Allah ya ba su wa shi a ka'idar da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi tattali da wannan makamin makiyan Allah da makiyanku. Cikin hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi tattali gare su gwargwadon iko na ƙarfi. Sai annabi ya fassara da kai ne, ya ce ala innal quwwata arrami. Ku saurara, abinda a ƙarfi shine halbi. Ga kanan ko yuka kware babu cikin gidanka, kuma kullum ta haka Allah shi kawo mana. Wallahi Allah bai kawo mana zaman lahiya sai mun yi wani abu, sai mun tashi mun yi yunkuri. In dai kafirai na yawan mitin da Makka, su taso su taso ma Madina, za su yi ma manzon Allah da sahabbai yankan kajin buki. Annabi bai zauna sun ka isko shi Madina ba, isti'idadin yayi, ya fito yana addu'a. Abubakar na riƙa zane ne, yana miƙa hannu ga Allah, har ƙarshe dai Allah ya ce ɗibi ƙasa ka watsa. Ni faru Allah maɗaukake cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Don haka dole sai kayi wani abu, ba kwanci za ka yi ba. Wallahi maganar ka ce Allah ya kawo mana zaman lafiya, ka koma kai kwancin ka, wallahi kamar in sa a buɗe ruhun masallacin ga a ce mallan ga hadari, in ce Allah ka tsare mu, Allah bai tsare mu. Dole ka tashi ka yi tattali. In wani ya ce ku zauna lafiya, sai a ce excellency, jaye jami'an tsaro da gwamnan house, mu zauna lafiya da mu da kai. Amma ba yadda za a yi, suna cikin motoci da sulke, ana yi musu jiniya, ana kashe ku, ba su damu ba. Wallahi yau inda gwamnan Sokoto zai tara sanatocin mu guda uku, ya tara 'yan majalisar tarayya, ya haɗu da su, ya isku shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce wallahi ko dai ka ta a yaƙi 'yan ta'addar da a yankin jihar Sokoto, ko mu bar jam'iyyar ka, don mu ba mu da wani abu da muka buƙata in ba tsaro ba. Hankalin shugaban ƙasa bai tashi. Amma bi ka faruwa da gwamna ya taho, sai ya bari an kashe mutum 10, 20, sai ya taho sai ya ce an ba da tallahi. Tallahi aka so sun aka ka kare mutane kafin a kashe sun aka ka ba mutane kariya gwargwadon ikon abin da haka iyawa. Kuma wallahi duk gwamnonin arewa abin da ya kamata su yi kenan, a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina da gwamnan Kebbi da sauran gwamnonin da wannan matsala ta abin nan, su haɗa kansu su isko shugaban ƙasa, su ce waɗanda ka ba harkar tsaro wallahi ƙarya suka yi, amanan mu suka ci, ba da gaske suke yi ba. Shikenan. In kuma gwamna ya ce bai iya ya aji kayan mutane.